Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Amma gwamna Ganduje, ka sani, kai fa kace fa zaka sosa bayanka da manjagara.
Yanzu Baba Ganduje ai ya fasa kwai da shi da Kwankwaso.
Za kuma a kwato dukkanin abubuwa na zalunci da aka yi a wannan karamar hukuma.
Wa'yansu 'yan matsaloli aka samu yau jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A yayin da jam'iyyar APC ke ci gaba da fuskantar matsin lamba dangane da batun shugabancin majalisar ƙasa, yanzu haka dai kwamitin gudanarwar jam'iyyar ya yi mi'ara koma baya dangane da dakatarwar da yi wa tsohon gwamnan jihar Gombe Sanata Danjuma Goje. Cikin wata sanarwa da jam'iyyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaranta Felix Morka, ta ce yanzu haka kwamitin ya janye waccan dakatarwa duba da mahimmancin da Danjuma Gojen ke da shi a jam'iyyar. Ba jimawa dai da kammala zaɓen wannan shekara aka jiyo jam'iyyar na bayyana matakin dakatarwar sakamakon zarginsa da laifin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa a lokacin zaɓukan da aka gudanar. Wannan dai na zuwa ne kwanaki 10 gabanin sabunta gwamnati, wanda uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari ke kira ga matan zababbun gwamnoni da su tabbata sun yi abin da ya kamata wajen kawo wa jihohinsu ci gaba. Yayin wani taro da ƙungiyar gwamnonin ta shirya, Hajiya Aisha Buhari ta ce dukkanin ci gaban ƙasa yana farawa ne daga jihohi, a don haka sai sun dage wajen ɗora mazajensu kan tafarkin kawo sauyi a Najeriya. A cewar ta, abu na farko da ya kamata su fara sanyawa a gaba shine kyautatawa al'umma. Kuma ina da tabbacin cewa za ku jajirce wajen ganin kawo ci gaban a zo a gani a jihohin Najeriya. Wannan dai na zuwa ne a gabar da wata babbar kotun tarayya ta soke nasarar zaɓen gwamnan jihar Abia Alex Otti na jam'iyyar Labour tare da dukkanin 'yan takarar wannan jiha sakamakon rashin gabatar da sunayen 'yan takara a kan lokaci da jam'iyyar ta gaza yi ga hukumar zaɓe. Yayin yanke hukuncin dai, mai shari'a MN Yunusa ya ce ƙa'idar doka ta tanadi cewa dukkanin jam'iyyar da za ta shiga zaɓe wajibi ne ta gabatar da sunayen 'yan takararta ga hukumar zaɓe tun gabanin zaɓen cikin gida da kwanaki 30. A cewar kotun, wannan batu ya saba sashi na 77(3) cikin baka na dokar zaɓen 2022. A don haka dogaro da wannan, kotun ta rushe waccan nasara da kuma sauran dukkanin zababbun jihar ta Abia da suka yi takara a jam'iyyar Labour. A nan Kano ma dai haka abin yake dangane da shirin karɓar gwamnati daga hannun Gandujiya zuwa Kwankwasiya, wanda kwamitin karɓar mulki na jam'iyyar NNPP ke ƙara yin shela wajen kwarmata dukkanin wani wuri da ake zargin an cefanar ba bisa ƙa'ida ba. Ko da dai cikin wani martani da gwamna Ganduje ya yi, ya ce ba wannan ne farau ba. Wato dai shi ma ya yi wancan gado ne daga gwamnatocin baya ta hanyar mallaka wa kai koma dai shafaffu da mai wasu wuraren gwamnati. Sai dai kuma waɗancan kalamai za a iya cewa ya fara tayar da ƙura irin ta siyasa, musamman da wasu ke cewa idan har za a yi tone-tone, kaza fa na iya tono wukar yanka ta. Nura Gambari Mungata na zaman guda cikin manyan hadimai ga Dr. Abdullahi Baffa Bichi, ya shigo da wani karatun baya ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
A yiriri, a yiriri, a yiriri, a yiriri, yau na yi abin da 'yan mata suke yi. Yau gashi muna gaya wa gwamna Ganduje ya taimaki mutane, ya aikin wuju-wuju, ya ba da magani a asibiti, ya ba da ruwa a jihar Kano, ya toshe kunnensa. Yau ga Tinubu ya tattaro kayansa ya miƙa wa mai girma jagora da Tarabi'u Musa Kwankwaso. Zargi ma da muke yi, ga Ganduje yana waya da wani ya kai ƙarar Tinubu, ya kai ƙarar Tinubu akan abin da yake faruwa. Amma gwamna Ganduje, ka sani, kai fa kace fa zaka sosa bayanka da manjagara. Yau ga Tinubu ya yadda ba za ka iya komai a Kano ba, ba za ka iya taimakonsa ba, ya ɗauki damar ka ya bawa da Tarabi'u Musa Kwankwaso.
Amma anya kuwa an fajo yadda rahotanni ke bayyana cewa shi kansa Tinubun ya ce babu wata buƙatar siyasa tsakaninsa da Kwankwaso.
Alhaji, ga faifai yana yawo a gari, gwamna Ganduje yana magana da wani ɗan siyasa ya kai ƙarar Tinubu. Saboda haka muna
Amma wai a misali a matsayinsu na jagororin jam'iyyar APC a jihar Kano, ai ba laifi ba ne kamar watakila.
Abin da nake son na sanar da gwamna, ka ce ina masu baki da kunu, to ai gwanda ka tantance mana, domin ka yi magana mai ba harshen damu, ka ce da jika da kaka a tambaye su ya aka yi da kayan gwamnati. Inda wanda ya ci riba kayan gwamnati a jihar Kano ai bai wuce Ganduje ba, domin kai karatu a kuɗin gwamnati, kai ka rayu a gidan gwamnati, kai ka zama gwamnan Kano ba tare da ka ba da naira ɗaya ba, amma daga ƙarshe baka taimaki mutanen Kano ba, ka bar su cikin kunci da rashin jin daɗin rayuwa.
Amma wai kalubalen da kuke yawan jifansa da shi na cewa ya sai da can, ya sai da can, sai ya ce ba fa shi ne farau ba.
Zan yi amfani da wannan dama na kira ga mutanen jihar Kano, ƙauye da birni, duk inda aka sai da burtali ko aka sai da gona ko aka yanki gona ko aka ɗauki hanya, Dr. Abdullahi Baffa Bichi a kwamitinsa na handin oba yana kira ga al'ummar jihar Kano kowa ya rubuto kokensa, ko ya zo baka da baka, ko ya kirawo lambar waya, ko ya kirawo ni Nura Gambari mun gata makusanci ga Baffa Bichi, ya shaida mana abin da gwamnatin Ganduje ta yi.
Har da batun ƙofar waikar misali da ake ta zargin su ma a can baya an yi.
Alhaji, ina mai sanarwa da al'ummar Kano, gwamnatin Abba Gida Gida ta zo don ta tsarkake Kano, ta taimaki mutanen Kano, ta fitar da mutanen Kano daga matsalolin da gwamnatin Ganduje ta jefa su. Muna kuma tabbatar wa al'ummar Kano, muna da labari, muna kuma zargi akwai fayafayen na ruwa wanda za su ratsa cikin birni da cikin karkara, an ce an sai da su. Yanzu dan Allah dan Annabi, idan baka taimaki mutanen Kano ka ba su ruwan famfo ba, do Allah tsarin da aka yi na ruwan famfo ka rusa shi.
Nura Gambari mun gata kenan, guda cikin manyan hadimai ga Dr. Abdullahi Baffa Bichi. To amma 'yan jam'iyyar APC na cewa an riga ya an kammala, tunda dai gwamna Ganduje ya fasa kwancewa wancan batu ya yi koyi ne daga gwamnatocin baya, kamar yadda Sunusi ta Madobi ke waɗannan kalamai.
Shi wannan lamari na siyasa yana ban tsoro. Da fa mu da muke magana a rediyo ɗaukan mu ake da an ji mu ya ce mana wai maroƙa ko marasa aikin yi. To sai na ga maroƙan sun ƙaru, sai towa suke gidan rediyon nan. Kuma idan ma za a hana magana a rediyo, mu ai ba za a hana mutane da kuɗin mu muke. Ca muke yi in an ba ci gwamna zai hana roƙon gidan suna, zai hana roƙon gidan biki, zai hana amada, zai hana gala. Shine muka san za a kafa gwamnati mai tsafta a jihar Kano, sai a bullo da magana wai wani kwace-kwace ko wani magana rusau. Yanzu Baba Ganduje ai ya fasa kwai, da shi da Kwankwaso sun raba kayan gwamnati sun ba wanda suke so. Kai ma tsohon bakanike an baka, yanzu ka ce kuma wai an rushe, ka zo kana ta wani magana. Ai Ganduje gwamna yi a jihar Kano ya taimaki mutane, ya taimake mu. Dole da muka fito da garin Madobi, ko ana so ko ana ƙi, dole a ban macin garin Madobi. Domin na gaya ma kakana yau shekarar shi 115 kuma da gidanmu a Madobi. To don haka waye ya isa ni ya gaya wata magana a Madobi a shekara 100? Ina irin wannan masu zancen, kuma ina kadarar, kuma ina mulkin, ina kuma maganar? Don haka masu zuwa suna cewa su suka san kata, to ina jiran ku, ku zo daga Madobin, ku daina shiga cikin ɗaki ko ofis kuna rotsu ma za a ba kuɗi, kuna ku kuka san kata, an sha ba ku umarni har yanzu ina jira.
Da an yi maganar cewar za a yi bincike akan abin da aka yi a wannan gwamnatin, sai ku ringa tada jijiyoyin wuya. Kada fa a ce fa akwai abubuwan da kuka yi wanda ba kwa so a faɗa al'umma su sani shi sa.
In ba a yi binciken ba, mu ai za mu yi muna da binciken. Yanzu kamar da na ji ya ce wai wannan yaron Anas wai shine shugaban jam'iyya mai jama'a. To kuma he mu yadda mu yan APC mu ce shine shugaban mu?
Ma ai Jam'iyyar ba cewa shine shugaban jam'iyyar APC a Kwankwasiya ko?
Baya wata jam'iyya. Ana a gaban ku ya faɗa ce hi ba jam'iyya, hi munafintar ta yake. Da haka mu ba za mu yadda da wanda yake munafintar jam'iyya ba. Kuma Baba Ganduje shine gwamna, ko ana so ko ba a so.
Nan da kwana nawa?
Musa Ilyasu kuma mutum ne mai taimako. Duk Madobi local government ba wanda ifi mutane samun dama illa mutum biyu, da Kwankwaso da Musa Ilyasu, kuma duk yan gari ɗaya ne. Musa ya samu karamar dama akan Kwankwaso, kuma duk makiya Kwankwaso na da yanzu ne masoyan Kwankwaso a yanzu. Da haka masoyan Kwankwaso na da suna nan a Madobi a zaune, wuya riƙe sabo kahe, su ne ma yanzu ake yaƙa, ake cewa wai ba yan Kwankwasiya ba. Sai muka ji yan sabon mulki har ana gayawa Lawan ya bakan magana, to Kwankwaso ya jawo magana. Da haka mutuncin Musa da kuke ci da Lawan, wallahi wallahi ina son gaya muku, wallahi ba za ku iya kwakule kwakule da ban kada ba. Kuma duk wanda ya ce muna kule mun ce.
Sai dai kalaman Sunusi ta Madobin na zuwa ne daidai lokacin da ahalin jam'iyyar NNPP ke yaba wa jagororinta, musamman ta fuskar ƙoƙarin sauke nauyi da kuma kyautata wa 'yan jam'iyya. Kuma cikin masu wancan yabo akwai Bafulatani Yahaya Abdullahi da ke cewa wakilcin Honorable Kabira Alasar Rurum ya ciri tuta.
Ina godiya ga wata sabuwar gwamnati kafa mana, ana cewa da shi Malam Alasar, da bisa ayyuka da nake jin labari ya aikata, kuma har na gana wa idona, nake tunanin nake jin har ta yaya zan yi a ce na miƙa gaisuwa ta yadda ko da Allah zai sa iji daga harshe na kan a bisa abubuwan da yake kyakkyawan halayen da Allah Ubangiji isa yake yi. Nake masa addu'a Ubangiji Allah i bashi Ikon gamawa lafiya. Ubangiji Allah ka tabbatar da alheri. Allah Ubangiji ya sa an yi buɗe hanyar alkhairi bisa hanyar hanyoyi. Fatan da za mu yi masa, Ubangiji Allah ka raba shi da duniya lafiya. Musamman abin da iwa shugabanninmu daga tanmu na Fulani, su irin kamar Ardo, su shugabanninmu Fulani, gaskiya muna da jin daɗin abubuwan da yake faruwa, abin da suka yi musu. Tabbas sun taimake mu, sun hanyoyin shugabanninmu mun samu cewa ga wanda yake da duhu mun samu haske ta albarkacin wannan abu. Allah Ubangiji ya bada nasara. Kamar da ya kawo mana sololi da yawa barkatai, akalla ganin idona na ga sola akalla ta haura 140 akan gurare daban-daban daban-daban. Mu godiya da kai Kabiru Alhassan gaskiya sai godiya sai san barka. Ubangiji Allah ya bada nasara. Amma mi ɗon mi yettinante ko godumi niyya. Tabbas mi yetti kam Allah waɗa ko min toroto ɗum waɗoto. Emin giɗi to Allah findini en jam, Allah waddi wattu yanayi perana min gite e dow yanayi jonde jam saare toon to durdude boliɗe noon toon to durdata ko yarti haaɓe kowa natta matsayi muɗum, kowa anda to darorde muɗum. To kam ɗon min giɗi to ani Allah haw walliɗi ɗum. To kam to Allah yiɗi kay min giɗi ko ɗume waɗa jooɗo jam e jam.
Ba wai ga Bafulatani Yahaya Abdullahi ba, shi ma dai Salisu Ado Kwado daga yankin ƙaramar hukumar Kibiya ya shigo da faɗin yanzu haka suna ƙara sakaran sharɓar roman demokaradiyya duba da nagartar wakilansu a siyasar Kano ta Kudu.
A nan nake ƙara yaba Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Kaɓakin arzikinka ya zaga lungo da saƙo kaf Kano ta Kudu, ba inna abin arzikinka bai zaga ba. Yanzu ka duba yau a yankin Kano ta Kudu, ka gaya min a duk Najeriya ba ma jihar Kano ba, sanatan da za a ce yau gashi an zaɓe shi bai fara aiki ba, ya fara nema wa 'ya'yan talakawa aiki, ya fara nema 'ya'yan talakawa makarantu na kuɗi wanda za a ɗauka a biya. A duk Najeriya ba ma jihar Kano, ka gaya min sanatan zai maka ma wannan. Jayan ina gaya ma a duk jihar Kano wallahi wallahi ka ji na rantse billahi allazi la ilaha illa huwa ba za ka samu sanatan da za a ce mai tausayi kamar Abdulrahman Kawu Sumaila ba. Yanzu Abdulrahman Kawu Sumaila idan ileka ileko duba shi babu wanda zai taimaka idan ba dan talaka ba. Ai halin su Ibrahim Honorable Kabir Arasal, Honorable Kabir Arasal, ka duba idan izaga ƙananan hukumomin ranar Kibiya da Bunkure, lungo da sako, ababen da ba kai sola ba. Kai ni a koda yaushe idan na fito daga layin unguwarmu wallahi haske ne ke fara tashi da nan bakin titin ƙaramar hukumar Kibiya, kana leka idan banda haske da lungo da sako, duk tsananin lungon ƙauye, duk ƙauyen da ka shiga a mazaɓan nan babu inda ba za ka da sola. Honorable Kabir Alasir ba ka gaya mun wakili kamar sa. Yanzu wancan wakilin da aka yi ka zo ka nuna mani a mazaɓarsa za ka nuna mun aiki, ko a'a a lokacin ɗin rana za ka je ka nuna mun aiki wancan rep ɗin da ka nuna mun a ina za ka samu aikinsa, ba abin da za ka je ka samu aikinsa. Dan haka ba jajirce wasu ɗaya ba, ba kuma amfanin su ɗaya ba, ba kuma sanin ya kamata ɗaya ba, ba kuma ilimin su ɗaya da shi ba, ba kuma yanayin rayuwar zamantakewar rayuwar su da shi ba. Da anan nake ƙara yaba Honorable Garba Shehu Fama, dan majalisar Kibiya ya wakilta ƙaramar kuma tsohon kamsila, tsohon sifikan kamsiloli, tsohon ciyaman, tsohon kantoma, kuma sifikan gobe da yardar Allah. A yanzu ƙaramar hukumar Kibiya ya riƙe ta a duk zamanin a baya zuwa ƙarshen Kwankwaso da PDP da NNPP. Wallahi shi Honorable Garba Shehu Fama shi ke hana Kwankwaso cin zaɓe a lokutan nan. To ka duba yanzu gashi an riga an zama ɗaya. Yanzu tun da ya fara mutuwa takarar ɗan majalisar jiha, ka gaya mu a ƙaramar hukumar Kibiya ya ka taɓa mutuwa da aka tsere ya kai. Mu mun gaya muku dama ƙaramar hukumar Kibiya idan Honorable Garba Shehu Fama ina raye, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa kana razi babu wanda ɗan siyasa da zai zo ya kara da Honorable Garba Shehu Fama, tunda wakili ne na gari kuma wakili abun koyi. Tun a zamanin sa an raba da kai, ka haɗe ma'aikata, ka raba mana sololi, ka ba da aiki. Wani menene ba a ƙaramar hukumar ke ba kai ba, ka taimaki an talaka ɓangaren karatu a kowane ta hanyar suka fita ƙasashen waje, kuma yanzu ba sa tare da kai. Menene dan wajen majalisar da babu? Ina yabawa Hajiya Hauwa matar Honorable Kabiru Alasir, sako ya zo, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Ubangiji Allah ya ji kan magabata.
Salisu Ado Kwaɗa kenan matashi daga yankin ƙaramar hukumar Kibiya, ko da dai a wani batu mai kama da ƙara wa daɓe makuba, shi ma dai jagoran kawo sauyi a wannan yanki ɗan masanin Gaya Lawan Sofi. An jiyo shi na wasu jawabai yayin karɓar bakuncin al'ummar gamar da ke ƙaramar hukumar Gaya.
Da farko dai mun gode mun ƙwarai da gaske da irin jajircewa da kuka yi da kuma ƙoƙari da kuka yi akan gabatar da harkokin zaɓe, kuma Allah ya samu kai ga nasara a matakai daban-daban. Allah ba mu nasara mun ci zaɓe a mataki na tarayya, mun samu Dr. Gali Mustapha Tijjani a matsayin ɗan majalisar tarayya ga Ajin da Albasu, mun kuma sami Dr. Abdulrahman Kawu Sumaila a matsayin sanata. Kuma Allah ya ba mu injiniya Abba Kabiru Yusuf zababben gwamna na jihar Kano, dukkaninsu suna jiran rantsuwa ranar 29 ga wannan wata da muke ciki. To game da bayanin da kuka zo da shi na korafe-korafe cewa wasu ko wani ba da maganar ambatan suna sun ci gonakinku, sun ci iyakarku, sun taɓa burtulolinku, sun taɓa makiyayarku don fin ƙarfi. To Allah da kun yi magana a daidai, domin za mu yi ƙoƙari mu tabbatar an kafa kwamiti don bin kadin wannan abubuwa da ya faru.
Gwamnatin Abba gwamnati ce wacce ke yaƙi da zalunci, kuma za ta yi yaƙi da masu almundahana. Kuma in Allah ya yarda kwamitin nan za mu ba shi dama ya duba ko ina inda aka yi irin wannan abubuwa ba dakala na cin fili ko gona ko burtali ko makiyaya, duk wani abu wanda yake ba na ka'ida ba. Wannan kwamiti za a ba shi terms of reference nan da zai aikin sa kuma a hukumance, ba ma ƙasar Gamariya ba, kurin dukkanin faɗin karamar hukumar Gaya. In Allah za mu muna tabbatar muku da cewa za mu yi muku adalci, za kuma kwato dukkanin abubuwa na zalunci da aka yi a wannan karamar hukuma. Ni na tabbatar muku a matsayina na Lawan Sofe mai zaman kansa dan gwagwarmaya da kuma neman haƙƙin talaka, zan yi iyaka ina kuma za mu faɗa duk inda za mu faɗa cewa a tabbatar da wannan adalci kuma a tabbatar da wannan samuwar abubuwa na yanayi. Saboda haka ba tare da wani ɓata lokaci ba, ku jira ranar rantsuwa, ku jira ranar da kuma za ta zo ta ce gwamnati ta dawo hannunmu. Wannan shine abu na farko da za mu fara miƙa. Da muna gwamnati don neman yancin talaka ba don samun wani abin duniya. A'a, talaka yi mana addu'a idan mun rasu domin kwata masa haƙƙinsa da aka yi.
Lawan Sofa Gaya kenan, ɗan masanin Gaya a NNPP yankin Kano ta Kudu. Nan gaba kaɗan za mu leƙa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, amma yanzu bari mu leƙa yankin Kumbotso da muka jiyo Ibrahim Muhammad na yaba wa wakilin ƙaramar hukumar a zauren majalisar jiha, wato Honorable Mudassir Zawaciki, musamman ta fuskar sauke musu kabakin alkhairi.
Alhamdulillah, ya je Sheka, ya je Ɗan Tsinke, ya je Sabo Abuja, wajeje dai da yawa dai an daɗe an zazzagaya, an yi gaishe-gaishe da dubiya na marasa lafiya da taya murna na ɗaure-ɗauren aure da aka yi. A madadin ɗan takararmu Honorable Ilyasu Abubakar Sheka, ma'ana ɗan Alhaji, a madadinsa muka kawo wannan ziyara ta godiya da muka zo wannan fili. E gaskiya ɗan Alhaji ya daɗe tun ba yanzu ba, kun san tun 2011 yake bautawa wannan tafiya, wannan jam'iyya ta Kwankwasiya, tun ana PDP yake wahala yake waye, muka ga dacewar da ya dace a ci mu fito da shi wannan takara.
Kaga fa akwai wani masu son wani kujerar da yawa fa suna so domin su zama sun zama kamsila. Akwai wani abu kuga cewar ya cancanta a tsaye da shi a tsaya so tsaye da ga cewar ya ka canji a wannan tafiya ko kuwa?
E gaskiya alhamdulillah, dan Alhaji yana da ba wai yana yin abu ne tun kafin ma ya ce ya kamata a ce fito takara, yana yin aikace-aikace da irin harkar bowal ko ya lalace ko harkar gudunmawa ta tallafi na masallaci, abubuwa irin gyaran kwalabati da waye dai abin da dai yana yin wannan. Gaskiya shine wannan jajircewa da cancantarsa ya kamata muka duba muka ce ya kamata a ce ya fito takara, ba ra'ayin kansa ba ne, a ra'ayinmu ne.
A cikin wace jam'iyya zai?
A cikin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya mai kayan daɗi.
Kun kai ziyara kamar gurare nawa ko kuma kun je domin a fito domin a san cewar fa wannan tafiya da gaske ke, ya abin yake?
Gaskiya alhamdulillah mun kai ziyara wajen jagororinmu tun daga kan zababben dan majalisa Honorable Idris Dan Kawu, wanda da shugaban jam'iyya da duk jagorori dai wanda ya kamata a ce, dan kuma zagaya, kuma alhamdulillah wannan zagayen da muka yi mun samu goyon baya 100%.
Ibrahim Muhammad kenan daga NNPP karamar hukumar Kumbotso. A baya-bayan nan dai an jiyo yadda ta fara yin tsami dangane da batun jagorancin jam'iyyar APC a yankin karamar hukumar Dawakin Kudu. Tun bayan da ta bayyana a zahiri wasu daga cikin jagororin jam'iyyar sun rasa kujerunsu, wanda hakan ta sanya yunwa ta gangano a jam'iyyance, lamarin da wasu daga cikin ahalin APC yankin ke cewa da sake. A wannan rana dai Abdulwahab Ayuba Oyoyo ya shigo da faɗin yanzu haka komai ya riga ya daidaita, illa dai motsa hanjin 'yan jam'iyya shi ma na daga cikin abin da zai ƙara zaunar da magoya baya.
Na zo in yaba wa ɗan majalisar tarayya Dawakin Kudu da Warawa, Honorable Mustapha Bala Dawaki, duk da dai ya rage saura kwanaki kaɗan ya haƙura ya baiwa wanda ya ci zaɓe. Godiya ta musamman ga hadimi jigo a gidan Honorable Mustapha Bala Dawaki, Honorable Alhaji Sani Umar Falanti, Allah ya saka maka da alkhairi yanda ka tashi a tsaye ka gaya wa Honorable Mustapha Bala shawara cewar jam'iyyar APC ba a faɗi ba, a fito a taimaki waɗanda aka sabawa, a ba su haƙuri, a ɗauko abin da yake a cikin su to a rarrabawa al'umma, a dawo a dunkule tsintsiya maɗauri ɗaya. APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da shi Honorable Mustapha Bala Dawaki, dama al'umma suna tare da shi, suna son sa. Wa'yansu 'yan matsaloli aka samu yau jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ta Mustapha Bala Dawaki ce, ta Sani Umar Falanti ce. Dukkanin mutanen da suka san an ɓata musu a cikin jam'iyyar nan tamu ta APC, to ni Abdulwahab Ayuba ina kira da cewar su taho, jirgin fito ya bayyana, kowa za a bashi haƙuri, za a Yi sulhu, domin sulhun nan wallahi alkhairi ne.
Wani sai ya ce me yasa duka a baya ba a yi wannan sulhun ba, an sulhunta an ci da jam'iyyar gaba, sai da wala Allah aka tsinci kai a gabar da ba a da buƙata, ma'ana aka faɗi zaɓe.
Da abin da ya same mu abu a jam'iyyar APC mun ɗauke shi a matsayin jarrabawa da cin zaɓe sau uku da Honorable Mustapha Bala ya yi.
Amma ina matsalar take kuka samu nan damuwa?
Yanzu ne idan muka kirawo Alhaji Hamisu, Alhaji Rabi Tamo SA makabarta ya faɗi matsalarsa, za mu kirawo Abdullahi Ɗayyabu GT wanda yake a mazaɓar tsakuwa ya faɗi matsalarsa, za mu kirawo Hamza Ubankare ya faɗi matsalarsa. Dukkanin 'ya'yan jam'iyyar APC, Sani Umar Falanti ya shirya cewar kowa ya zo ya faɗi laifin da aka yi masa.
Ba ga misali.
Mu ba mu makara ba domin wani abu.
Ana ganin wasu sun fara karkaɗe takardarsu ta jam'iyyar APC suna ƙoƙarin koma jam'iyyar NNPP.
Abba, ina mai tabbatar maka da cewa in ka je Dawakin Kudu da Warawa kaga irin ayyukan alkhairin da mai gidan ruwa yayi, babu wanda zai fita daga jam'iyyar APC. Fishi ne aka yi. Abba, ni ne nan fa jagoran masu fishi, yanzu ni nake gaya maka sulhu alkhairi ne a jam'iyyar APC.
Wani an ga oyoyo ne an dan baka kayan aiki.
Dama dan al'ummar karamar hukumar Dawakin Kudu da Warawa nake yi da kuma garin Dawakin Kudu da Warawa, saboda haka tunda sulhu ya zo ni ma ina cikin sa.
Abdulwahabu Ayuba Oyoyo kenan, guda cikin 'yan halaliyar APC karamar hukumar Dawakin Kudu. Yanzu kuwa sai wasiƙar Dillaliya, inda ta fara da cewa bayan gaisuwa tare da fatan na same ku lafiya, ya aka ji da 'yan kunji-kunji, ya kuma gajiyar zaɓe, fatan da Allah ya sa a yi domin al'ummar ƙasa. Dillaliya ta ce na san mai sauraro zai ce ya ji ni shiru, na ɗan yi dogon hutu ne sakamakon yadda na ga abin na shirin fin ƙarfi na. Ko da dai su ma masu garin na ga taka tsantsan suke game da matsalar wancan batu. Dillaliya ta ɗan nisa ta ce na san duk wanda ya kwana ya tashi a birnin Dabo yana da labarin yadda ake samun 'yan tayi waɗanda ko gashin haihuwa bai gama fita daga jikinsu ba, amma suna neman hana mutanen wannan birni kai kawo, musamman da duhu ya fara rufawa, ko da dai wasu lokutan ma ido na ganin ido. Cikin yaran wasiƙa Dillaliya ta ce bari na fito da abin ƙarara. Wato dai magana nake akan masu kwacen waya a birnin Dabo, waɗanda idan ba Allah ne ya kare ka ba in har kuka yi ido biyu, to sai dai ka ji ana man rabbuka, ko kuma in ka yi sa'a ka ji ana yi maka sanna a gadon asibiti. Dalaliya ta ƙara da cewa a iya nazarin da na yi, na gano cewa mafi yawan waɗancan matasa rashin aikin yi da kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi su ne kan zama ummula bayisin da ke sanya su aikata wancan ɗanyen aiki. Anya kuwa an sauke wancan nauyi da al'umma suka fita ruwa da iska suka zaɓa? Ta cikin yaren wasiƙa da Laliya ta ƙara da faɗin mu dai har kullum ta malam ba ta wuce amin. Shawara ta a matsayinmu na waɗanda suka gajiya ga yau muna cikinta kuma muke sa ran ganin gobe. Kuma cikin yaren wasiƙar Dillaliya ta ƙara da faɗin ya masu girma lambobin wannan birni, matasa fa su ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. A don haka wajibi ne sai an kwance rigiza an sake shiri domin ganin goben wannan birni ya inganta. Dillaliya ta ce ya mai girma lamba guda, na san an fara shirin barin gida, amma dai domin girman mai duka a taimaki mutanen Dabo wajen sake kawo musu ɗauki. Alabashi idan malam magaji ya zo sai ya ɗora, ko da dai dama na ji nasa tanadin game da irin waɗancan matasa, tunda dai na san cewa akwai wasu cibiyoyi irin na yamma da gari da ma wasu da magajin ke cewa za a samar don kawo wa birnin Dabo ɗaukin rayuwa cikin salama. Dalaliya ta ce da wannan ne nake ƙara roƙo wajen kawo wa birnin Dabo ɗaukin gaggawa daga lamba guda mai barin gado da ma lamba guda magajin wancan gado tun gabanin fita ta gagari jama'ar birnin idan duhu ya rufa. Ko da dai akwai sauran batutuwa, amma dai mu haɗu a ranar demokaradiyya, wato dai ranar sauyin gwamnati.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da wannan wasiƙa ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.